Magana Jari Ce ta uku, littafin Abubakar Imam. Cikin littafi na biyu mun gaya muku an jarraba Waziri Aku da Hazik akun sarkin Sirika. Har Waziri Aku ya ƙara samun girma a cikin wannan jarabawa. To bayan da sarkin Sirika ya koma garinsa, aka yi 'yan watanni, ran nan Waziri Aku ya nishaɗi, sai tashi fir ya ta yawo cikin gari. Yana cikin tashi ya kawo ga wata tsamiya kusa da waɗansu marinai, sai ya sauka ya huta domin ya daɗe rabansa da ya amfani da fuka-fukansa. Yana nan kan tsamiyar sai ga wani tsohon marini ya nufo wurin ɗansa da yake koyar rini. Ya tarar ya rina wani zane dabbare dabbare, ya kama hannuwansa yana koya masa yadda ake yi. In yaron ne ya kama tufa ba daidai ba, sai ga tsohon nan ya mangare shi ya ce ba haka ake yi ba, haka ake yi. Da Waziri ya ƙare kallon su, shi ko ba wanda ya gan shi, sai tashi ya nufi unguwar Haɓe. Can kuma ya tarar da wani malami yana ta dukan ɗansa dan ya ɓace wajen biya karatu. Ba ma wata ɓacewa ya mai yawa ba, maimakon ya ce ha saɓe da wasali bisa shine ha, sai ce ha saɓe da wasali bisa shine hi. Amma da uban ya same shi da duka, sai ka ce ba zai bar shi da rai ba. Sai Waziri ya tashi ya nufi gidansa yana tunani. Kafin kuma ya kai, ya iske wani wanzami na zagin ɗansa, wai ya yanke wani yaro da yake wa aski. Da Waziri ya ga haka sai ce a'a, ashe haka kowa yake wa ɗansa don ya gaje shi? To ni yanzu me zan koya ɗana ne don ya gaje ni? Ya yi shiru ya ce ni dai ba ni da wata sana'a sai magana, ita zan koya masa. Magana ma ai jari ce, babban jari kuwa ma wanda ke fidda tsuntsu daga kogo ya sa shi wazircin mutane. Akwai sana'ar da ta fi ta riba? Yana isa gida sai ya kira ɗansa, wato wanda muka faɗi labarin haihuwarsa a ƙarshen littafi na farko, har muka ce an sa masa suna Fasi. Ya ce masa zo in koya maka karatu. Kana nan sai mun kurtattaki yawon banza ga abinci iri-iri, amma kai ka fi ƙaunar ka je sata gonakin mutane. Ran da ka gamu da shaho ban san ka ba. Fasi ya ce baba, ai ni karatu na iya tuni, sai dai in za a koya mun wani abu a koya mun. Waziri ya murmushi ya ce wannan karatu ka iya da ƙaryar banza? Fasi ya ce na rantse har da girman Sarki Abdulrahman na iya. Nan wajen Malam Ira na koya. In na ji yana koya 'yan makarantarsa, ni ma sai in maƙe ina yi. Saura kaɗan ni ma in sa kaina makarantarsa tare da yaran da ke yi, sai na garan na ya so bulala, shi yasa nake zuwa. Waziri ya bushe da dariya. Fasi ya ce Allah ba abin dariya ba ne, gaskiya nake gaya maka. Ɗaya ma in biya ka je. Wuyar karatun ba iri ɗaya suke yi ba, in sun zauna kowa da irin nasa, amma dai duk na iya na koya. ‘Yan ƙananan yaran dai tun da ni ba na iya jin abin da suke faɗi, har malamin ma na tabbata baya ji, dan duk gaba ɗaya suke yi ha ha ha. Waɗannan ban riƙe nasu ba. Amma sanda wan Juma daga allo yake duba, amma ni wallahi ko da ba ni da allo na fi shi iyawa. Kullum nakan ga ana ta fama da shi kan ya faɗi ba da wasali ƙasa ita ce bi, bis ta ɗauri sun ya kasa. Nakan so in gaya masa, dan ni bisa ce yadda suke gindinta nakan ɓuya, amma ina tuna da fushin malamin nan sai in ƙyale, dan kada in faɗi ya jeho ni. Babban su kuwa kullum sai in je yana cewa babun, malamin kuwa sai ya ce taqaddiruhu haza babun. Tanko kuwa da muke wasa da shi kullum shi nasa. Waziri ya fusata ce kai raba mu da surutu. Nasa karatun daban ne, ni iri daban nake so in koya maka. Fasi ya ce ab to ka ce za a koya min wani abu amma ba karatu ba. Karatu kam ai na sauke, dan ma baka dakata na kare maka ba duka. Waziri ya murmushi ce ka yi ƙoƙari tunda ka sauke, to sai kuma ka yi ƙoƙari ka kula da abin da zan gaya maka. Wancan karatun da ka ji suna yi na zangi kenan, moriyarka da nisa. Suna ƙoƙari ne Allah ya musu gafara kada su zama cikin gumaguman wuta. Allah ya kiyashe mu. Amma kai tun da yake da an ƙare hisabi turɓa za ka zama. Fasi ya karɓa turɓa baba. Waziri ya ce yi min shiru ka ji abubuwan da zan gaya maka, dan Allah ya nufa ka gaje ni su taimake ka jin daɗin zaman duniya. Fasi ya ce to. Waziri ya ce abin da zan gaya maka shine ka yi ƙoƙari ka iya bakinka. Fasi ya ce baba ai na iya magana yanzu, har na kan ka da su Musa da Mahmud in mun fara. Tsaya ka ji, kai ɗan tsuntsun tsuru tsaya ƙaf. Karon kajin Katsina da karon kajin Kano suka gama karkarar Karofi suna kaurayya. Wa zai kaure wani? Karon kajin Katsina zai kaure karon kajin Kano ko karon kajin Kano zai kaure karon kajin Katsina? Ƙato ya yi ƙoto, kwaɗo ya yi ƙoto, ƙato zai. Waziri ya dube shi ya ta ƙarƙare yana surutu, sai ya fashe da dariya ya ce lallai ka iya magana, amma bari in ƙara koya maka. Duniyan nan yanzu in mutum ya ce shi zaman mummunanci zai yi, Komai saninsa sai kaga mutane na neman su fasa masa kwai aka. Ko fada sarakunan yanzu ba a son kowa sai wayayye wanda ya iya bakinsa kamar kai kenan ko? Fasi ya ce eh. Waziri ya ce to zan ƙara maka abubuwa 20 ka gama da naka waɗanda ka fara sani. Ko bayan raina an ka hau gadon nan ba abin da zai rikita ka muddin dai ka lura da su. Fasi ya ce to. Waziri ya ce na farko, komai za ka yi kai dai ka dangana ga Allah da annabinsa. Muddin ka dogara gare shi, wani makirci na mahaluki duk baya baka tsoro. Na biyu kuma, in Allah ya taimake ka bai kamata ka gode da alfahari ba. Abinda za ka yi sai ka dubi wanda ya kasa ka, kai kuma ka taimake shi. Na uku, abinda ka ga dama ka yi duk ka yi, amma banda girman kai, shine abin da ke tauye arzikin mutane ban sani ba. Na huɗu, banda wulaƙanta mutane, da mai arziki da mutsiyaci da musulmi da kafiri da basarake da talaka, kowa ka gani ka bashi girma gwargwadon abin da ya kamata. Amma ban ce ka riƙa wulaƙanta kanka ba yadda za a rena ka. Ka tuna nan ƙasar daga sarki sai ni da na haife ka. Na biyar, abin da ya sa na ce ka ba jama'a girma, domin ajiyar Allah ba inda baya yin ta. Sau da yawa za ka ga mutum kyam ka girmama shi, amma in ka bi cikin halinsa sai ka ga ba abin a girmama ba ne. Da yawa kuma za ka ga mutum yaro yaro ka rena shi, amma in ka bibiya halinsa sai ka same shi waliyi ne ko shehun malami. Na shida, aikata alheri ga kowa, sakayya ka tana wurin Allah. Na bakwai, babban mugun abu ga ɗan halas ya tasan munafunci. Komai za ka yi kai dai tsaya kan gaskiya, in ya so in za a kashe ka ne a kashe ka. Dukkan wannan ɗaukakar da kaga Allah ya bamu tana daga rashin munafunci ne. Na takwas kuma, idan wata masifa ta aukan maka, kada ka kuskura ka yada girman ka wurin kwaɗayi. Na tara, in kana zaune cikin mutane kana kuma gabaci kamar yadda nake yanzu, sai ka riƙa lura da su. In ka ga kiɗinsa ya juya, kai kuma ka yi sauri ka sake rawa. Ba wanda ke dacewa da mutanen zamani sai mutumin zamani. In mutum ya fito maka ta hanyar ja'iri, ka nuna masa ko ja'iri ya san da kai. In ko ya fito maka ta hanyar mummunanci, ka nuna masa kafi damo. Na goma, abin da kaga duk zai cuci ɗan uwanka kada ka yi shi. Abin da ya faru ga marigayi Waziri ya ishe ka misali. Mugunta ba ta da alfanu. Na 11, amma ko da na ce kada ka yi mugunta, duk da haka kowa ya taɓa ka taɓa shi. Da mutane sun ce ɗan halas dangin gwanda ne baya jimirin zungura. Na 12, kowace masifa ta same ka kada ka damu. Sau da yawa mutum yakan so abu ya zo ya zama sharri ne gare shi, sau da yawa kuma yakan ƙi abu ya zo ya zama hayar ne gare shi. Ga ɗan gajeren misali, kaga cikin kogo aka ƙyanƙyashe ni, aka rabo ni da ƴan uwana a ɗaure, ina kuka suna kuka, amma dubi yanzu cikin benayen da nake. Na 13, kowanne abu za ka yi kai dai ka roƙi Allah ya baka sa'a, ba jari ne ba fatoci, kai dai a samu sa'a. Na 14, kowane irin arziki kaga Allah ya nufi bawansa da shi, in baka iya cewa Allah ya sa ya yi gaba ba, kada kuwa ka ce Allah ya sa ya baya, balle har kariya ka aikata wani abin da zai watsa arzikin nan nasa. Na 15, duk abin da ka sa ranka za ka yi ka yi shi, kada ka ji tsoron komai, yi da rashin yi duk suna ga Allah. Na 16, ko da na ce maka kada ka ji tsoron komai, duk da haka in ka ga hallaka a fili kada ka jefa kanka don takama kasara. Mutane sun ce an ga kabarin mai ƙuru amma ba a ga na matsoraci ba. Allah na taimakon wanda ya taimaki kansa. Na 17, kaga yanzu mu tsuntsaye ne, kaddara ta kawo mu nan cikin mutane. To kada wata rana ko bayan mu ka kuskura ka rena halittar nan da Allah ya maka dan ganin irin ta 'yan adam. Ka dangana da baiwar da Allah ya maka da ɗawainiyar da ya aza maka, ka riƙa yin godiya gare shi bisa ga haka. Na 18, in kuma Allah ya sa na ƙara haihuwa nan gaba, kai da yake kai ne babba, sai ka yi ƙoƙari ka gyara zumuncinku, ko da cikinku akwai waɗanda ba uwa ɗaya kuke ba, kada ku yarda wani ya gane cikinku. Ka ji iyakarsu. Fasi ya ce, ai ba iyakarsu kenan ba, saura biyu, dan ka ce 20 ne, ni ko yanzu da kake faɗi ina ƙidayawa na ga ka kai 18, ka ce sun ƙare. Waziri ya ce saura biyun ba zan gaya maka ba sai ka ƙara girma tukun. Fasi ya ce to. Waziri ya ce tunda ka iya magana haka, ya kamata ka haddace waɗannan abubuwan da na gaya maka duka kafin gobe ka zo mu fara baka misalansu. Fasi ya ce to. Waziri ya tashi fir ya nufi fada wajen su Musa. Da gari ya waye, azahar ta gabato, sai Fasi ya zo wajen waziri ya ce gani.
Waziri ya ce, ka haddace abubuwan da na gaya maka su 17? Fasi ya ce, a 18 ne, ban da bi da za a gaya min ina ƙara girma. Na haddace su kuwa duka. Waziri ya ce, dama na ce 17 dan in ji in baka riƙe adadin su ba ne. Da yake ka ce ka haddace, biya mu ji. Fasi ya biya duka, sai dai ya ƙetare na tara. Waziri ya ce, to na tara da ka ƙetare fa? Fasi ya ce, wannan ya fiye tsawo ne, shi yasa na bashi. Ni 17 na ga sun ishe ni, daidai da juma'a ta ke na yanzu a duniya. Waziri ya fusata da wannan magana ta Fasi, ya tashi ya mangare shi yadda ya ga mutanen can na yi wa 'ya'yansu. Fasi ya fashe da kuka ya ce kafin la'asar ya haddace shi. Waziri ya ce, to na ji, sake faɗin na farko mu ji. Fasi ya faɗi. Waziri ya ce, in baka fahimta ba ga misalinsa. Kowa ya dogara ga Allah, kada ya ji tsoron mahasara balle keta. A cikin ƙasar Sudan ne aka yi wani sarki wanda duk ƙasar babu mai arziki kamar sa. Sarkin nan kuwa Allah ya masa wata irin zuciya daban da ta sauran masu arziki. Domin yadda masu arziki ke kulle kuɗinsu ba ci ba sha, shi ba yin haka. Kullum sai ya tara makafi da musakai ya ta ba su sadaka. Idan ko wani baƙo ya zo, tun ba ya zama yana da ilimi ba, in ya fara yi masa kyauta sai ya kasa godiya don murna. Ana nan sai ran wani malami wanda ake kira Malam Abdun Ugu ya zo wurin sarkin nan ya gaisuwa. Sarki ya maraba da shi, ya tambaye shi inda ya fito da sana'arsa da 'yan labarurrukan ƙasarsu. Abdun Ugu ya ce shi mutumin yamma ne kuma ya ɗan taɓa ilimi. Da sarki ya ji haka sai murna, ya fashi ga jarraba mutumin nan, ya kuwa same shi duk inda malami ya kai ya kai. Da ya ga haka sai ya ɗaukaka shi. Dama sarki ba abin da yake buƙata kamar mashahurin malami. Kowace shawara za a yi sai an tambayi malamin nan. To dama wazirin garin ba abin da ya dame shi kamar alherin nan da sarki ke yi yana yi wa gajiyayyu. In ya ga an yi wa wani alheri, idan ya fara fushi sai ka ce daga cikin kuɗinsa ne ake ɗiba. Da bakin cikin nasa kamar da wasa, amma tun ran da ya ga sarki ya girmama Malam Abdun Ugu, abin nasa ya ƙara haukata, ya ɗau karan tsana ya ku aza malamin nan. Da ya ga duk da hasadarsa kullun safiya Abdun Ugu sai ƙara ɗaukaka yake wurin sarki, sai kamar ya kashe kansa dan bakin ciki. Ana nan dai ran nan abin ya kai masa ƙot, har ya kasa dangana, ya tafi wurin sarki ya ce yana da magana. Mutane duk suka watse suka ba shi wuri, ya duka ya ce wa sarki, Allah ya ja zamaninka, tuntuni nake son yi maka magana, tsoro ya hana ni. Sarki ya ce, in ka ji tsoron gaya min magana yanzu to wa zai iya? Ai dan na ga ka isa ne na saka waziri. Waziri ya ce, gaskiya ne, Allah ya baka nasara. Al'amarin nan namu ne game da talakawa, na ga zai wuce kima. Idan yayi yawa na ga zai sa mi rauni bisa ga sha'anin mulki. Sarki ya dube shi haka kaikaice irin duban hadarin kaji ya ce, ashe ko? Waziri ya lura magana bata kama sarki ba, sai gyara zama ya ce, Iran kai daɗe. Sakin jikin nan naka game da talakawa abin ya wuce kima. Yanzu kana sarki ɗan sarki jikan sarki, ai bai kamata ba kamar ka ya zama ba shi da abokin sha'ani sai 'yan dandi waɗanda zakaransu suka yi cara akan ashararanci. Yanzu idan waɗansu sarakuna suka zo suka tarar da fadan nan cike da ashararin mutane, ai mun ji kunya. Amma fa gaskiya ce nake gaya maka, Allah ya baka nasara. In taimaka zafi ka gafarce ni. Waziri ya dukar da kai. Sarki ya girgiza kai ya kaɗa kafa ya ce, me ka fara cewa? Don muna taimakon gajiyayyu bayan Allah shi zai sa mu yi rauni a cikin sha'anin mulki. To yanzu cikin sha'anin mulki sai ka gaya min abin da muka yi rauni a kansa. In ko ba haka ba, magana banza kenan kake yi. Waziri ya dukar da kai ya ce, Allah ya huci zuciyarka, na tuba na tuba. Sarki ya ce, to kuma ka ce irina bai kamata ba in riƙa sha'ani da ashararai ƴaƴan dandi. To ni wane ne? Da me na fi su? In na tsani mutane itatuwa zan yi mulki kansu, magana banza. Kai dai da hasadarka ta ɗan alherin da nake wa marayin Allah ne daga jeyu. Tukumashin in na mutu kana da gadon dukiyar nan tawa ne da zaka damu? Tashi ba nuri da irin maganganunka na banza. Waziri ya tashi ya durƙusa ya ce, Allah ya huci zuciyarka ka yafe ni, na tuba na tuba. Sarki ce, shikenan ba komai, tafi, amma ka san irin maganganun da zaka riƙa kawo mu. Waziri ya tashi zabu zabu ya tafi gida, bakin ciki kamar ya kashe shi, ya ce a ransa, tunda aka muzanta ni haka saboda wannan barahajan banza wai shi Abdun Ugu, in Allah ya so sai na ga iyakarsa. Ai in ba ta san masa na yi tsaye ba, wallahi sai ya sa sarki ya tona min asiri cikin birnin nan. Bayan kamar wata guda sarki ya huce bisa ga wannan fushi da ya sa annan waziri ya shiga kulle-kullen abin da zai wa Abdun Ugu.
Rannan sai Allah ya bashi wata dabara. Kullum Abdun Ugu za shi fada ta wajen waziri yakan biya domin girmama. Waziri ya wuce gaba, shi ko yana take masa sawu. Rannan kafin Abdun Ugu ya biyo su je fada, sai waziri ya sa aka samu albasa mai kyau, aka gutsutsura, aka zuba cikin zuma, aka sa yaji, aka rufe. A zahar na yi sai ga Abdun Ugu ya taho su je fada. Ya faɗi ya gaisuwa ga waziri. Waziri ya amsa ya ce, Malam Abdu, har ka taho? Abdun Ugu ya ce, i, Allah ya ja zamaninka. Waziri ya ce, Abdu ku da ka zo na ji kamar mura na son kama ka, saboda haka na sa aka gyara maka irin maganin da na kanci in ta kama ni. Abdun Ugu ya ce, kai wallahi na gode ranka ya daɗe, jiya wallahi ban korin ba, mura ba ta da daɗi, wasa wasa take kai mutum kwance. Waziri ya ce, mura? Ai labarin mura sai in ga wani. Ku kawo masa albasan nan. Aka kawo Abdun Ugu albasa cikin zuma, ya zauna ya ta ci, ido na hawaye, majina na tsiyaya dan yaji. Da ya gama ci ya ce, waziri ranka ya daɗe na gama, sai mu tafi fada kada sarki ya riga mu fitowa. Waziri ya ce, gaskiyarka. Ya yunkura zai tashi sai koma ya zauna ya ce, ab, ai kuwa mun manta. Da ka bar cin albasan nan sai mun dawo daga fada, domin sarki ba abin da ya tsana irin warin albasa. Da ya ji shi ba abin da ke raba shi da amai. Abdun Ugu ya ce, to ya kenan? Waziri ya ce, ba abin da ya fi sai ka dakata jakadiya ta san maka ɗan sabulu ka wanke hannunka ka kuma kurkure bakinka da kyau, wataƙila ya ɗan rage. Abdun Ugu ya ce, ai ku haka nan ne ranka daɗe. Waziri ya sa takalma kamar zai fita sai ya tsaya ya ce, ga abin da na tabbata ga warin albasa, komai tsananin kurkure baki baya fidda shi. Ba abin da ya dai sai za ka yi magana da sarki yau ka riƙa kau da kai kana rufe bakinka da hannun riga. Da a ce fa kaman mu mun sa sarki amai tsakar fadanci, ai gwamma haka. Abdun Ugu ya ce, wallahi kwaran kai daɗe, wannan ita ce dabara. Waziri ya ce, amma duk da haka sai ka ɗan dakata ka jarraba wankewar, ko bai fita duka ba dai ai ya rage, ni zan ci gaba ka tare da ni can. Abdun Ugu ya ce, to ka fara yi min gaisuwa. Waziri ya tafi ya tarar da fada ta cika, jim kaɗan sai suka ji sarki ta tap tap tap. Waziri ya tashi ya tare shi ya gaisuwa. Dama al'adarsa kenan, in sarki ya gabato kafin ya iso wurin mutane sai kira Abdun Ugu su tarye shi su fara gaisuwa. Da sarki ya ga waziri shi kaɗai sai ce masa, yau ina bakon naka? Lafiya ban gan ku tare ba? Waziri ya ce, a'a lafiyar salau, tun safe na gidana, na bar shi ne can ya sallah tukun sa'an nan ya iso. Sarki ya ce, ab, har wajen ka yake kai yawo? Waziri ya ce, ai kwanan nan dare kaɗai ke raba mu. Yana bani labarin garinsa yana cewa shi duk ya ƙosa ka bashi abin da za ka bashi ya tafi. Yakan riƙa bani dariya in ya ce kai har yanzu baka bashi wani abin kirki ba, sai gara kaɗai kake kashe masa kullum, sai ka ce wanda yunwa ta koro. Sarki ya ce, dan Allah haka yake cewa waziri? Waziri ya ce, ab, har ɗan wannan abin da yake cewa ya isa ka ji haushinsa a yadda kuke da shi ɗin nan. Ashe da za ka ji abubuwan da yake faɗi duka, da yanzu ka kore shi. Sarki ya ce, dan Allah ƙara gaya min abubuwan da ka je ke faɗi dan in san irin zaman da za mu yi. Waziri ya ce, ranka ya daɗe, ai ka san yadda muke da kai haka, mai hankali duk ba yadda ya yi da kai a gabana. Amma ran nan na ji ya yi wani subul da baka ya ce shi ba abin da ya tsana sai in kana magana da shi duk bakin kai ta wari. A ce kullum in ka kira shi wata shawara sai kamar ya yi amai dan warin bakinka. Har ya ce wa ya samu wata dabara in kana magana da shi zai riƙa rufe hancinsa da hannun riga don kada zuciyarsa ta tashi ya amai. Har yana yaba min ƙoƙarin da nake magana da kai kusa da kusa haka. Ni kuwa nace ban taɓa jin bakinka na wari ba. Wallahi ranka ya daɗe, da wani ne ya ce haka gabana, da kafin ka ji ma sai na ɗaure shi. Abdun Ugu ko tun da yake ka yarda da shi haka, in ne masa wani abu ai sai ka ce hassada ce nake. Dama irin abin da na guda kenan da na zo na kawo maka shawara kwanan baya kai ta zagi na. Yanzu na rantsa har da rawaninka. Duk gari maganar da ake kenan. Kuma in har yanzu kana tsammanin ƙarya nake yi, ka san an ce so hana ganin laifi. Bari in ya zo ka kira shi kamar za ka yi wani zancen asiri da shi, ka ga yadda zai yi. Sarki ya cika ya cika ya nisa ya ce, to shikenan, Allah ya kawo shi, ya ku gamu da ni. Da waziri ya kawo nan ya ce fasi ya faɗa abin da ya riƙe, ya mai da abin da waziri ya faɗi duk bai ɓace komai ba. Sa'an nan waziri ya ci gaba. Sarki ya isa majalisa ya harɗe, mutane duk na kewaye da shi. Can an jima sai ga Abdun Ugu ya shigo, ya faɗi ya gaisuwa, dogara suka amsa. Sarki ya dube shi ya ce, Abdun Ugu, matso nan ka je. Abdun Ugu ya ce, Allah ja zamanin ka gane. Ya tafi gaban sarki ya tsuguna. Sarki ya ɗan takale shi da zancen ko yana son koma garin su.
Abdu ya rufe baki da hannun riga ya kau da kai, wato dabarar da waziri ya gaya masa, wai dan kada sarki ya ji warin albasa. Ya ce, Allah ya baka nasara. Har ni yanzu ina da wani gari da zan yi ikirarin in zauna a ciki banda nan wurinka? Ai ni da tuna sunan Ugu sai in baka da rai. Ni yanzu ba abin da na ɗaure Ugu. Ubana dai da shi ne jarumin gari, yanzu ko ba shi da rai. Uwata kuma ta rasu tun ina goye. Yanzu ai ko ina na ji daɗi nan ne garinmu.